Ko za ku ga ta wawan zama, ita kuma wancan ba a gane ba ta baza siket, ta tura mata babbar yatsanta a gabanta tana juya mata. Ita kuma nan ana juya mata, ita kuma daɗi take ji. Wannan irin tsinancewa ne a kasance har babbar yatsa ana using ɗinta. Saboda kawai haka nan duk wasu kawai sun tsabagen jarabar rayuwa, kuna cikin mutane ba za ku iya tashi ba, dama ku tashi, saboda in kun tashi za a iya gano wani abu. Gwara a sa ƙafa ana juya miki, ke kuma kina nan kina lumshe ido. In an yi magana ki ce ko wani abu nake tunawa, wallahi sai sa nake ta lumshe ido ina jin daɗi. Amma jin daɗin ba a san me kike, me ake miki ba a zaune a gurin da kike. Saboda haka ni mace ce, kuma 'yan uwana mata ina kira gare ku, don Allah don Annabi ku daina wannan rayuwa, ku daina wannan rayuwa, rayuwar nan ba mai kyau ba ce. Saboda wannan ƙarshe za ku zo kasance kuna da na sani, kuma da na sani ba kyau. Saboda in kuka kasance kuna da na sani sai ku rinƙa cewa kai, da na sani ban yi abu kaza, da na sani ban yi abu kaza ba. Daga baya kenan wai an yi sadaka da bazawara. Kuma yanzu jarabar mata kuma akan 'yan mata ba ma zawarawa ba. Domin 'yan mata sun fi wannan jaraba, har 'yan makaranta yi suke a class. Za ku ga a benci an aje mata irin bencin 'yan bayan nan. To nan za ki ga ta zige wandonta, in siket ne ta ɗaga siket ɗinta. Ita wannan na nan ƙarƙashin benci tana biyan mata buƙata. In kin gama ni ma ki zo ki zauna ki abin da na yi, sai ni ma in tsuguna in miki. Kun ga makaranta kenan. A yi gidan biki, makaranta ko wajen taro ko inda za ku kasance da mutane da ya wuce uku zuwa huɗu a yi wannan abin. Kun ga ko jaraba ce na rayuwar duniya. Ni dai ina kira gare ku, ku bari, ku bari, saboda rayuwa ba a hannunmu take ba. Yau kana raye, gobe ba ka raye. Zai iya kasancewa daga kina fita nan sai dai a dawo da gawanki. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ni dai na gaya muku, saboda ƙarshe za ku zo kasance kuna tunani ko kuna na sani, ko kuma sai sanda Ubangiji ya karɓi rayuwarku ku je ku tarar da mugun ayyukan da kuka aikata. Lesbian ɗin zai je ya taimake ku, ko kuma ku matan da kuka kwakula a gida ko a waje. Tunda yanzu ma abin ya ma zama.